Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Ba a baka amanar 'yar budurwa gwauro. Gama a cikin kashi na 17. Wannan ne mijin da Allah ya baki fitinanne a haka? Ina ga ya shafa ki, ya ji ki a rarrake, Sukaina ta gama ƙwaƙule ki. Dariya ya fashe da shi wanda ya sa ta firgita ta dawo hayyacinta da sauri. Kin burge ni da baki zamo maƙaryaciya ba. Now me yasa da aka zo auren nan baki ce musu abin da kika faɗa min ba? Ma'ana baki san ni ba, baki taɓa ganina ba. Las baki so na. Jikinta rawa ya kama yi, tana ganin kamar zai gaure ta da mari ne. Ka yi haƙuri don Allah. Sa harshensa ya yi a busasshen leɓenta na ƙasa yana siɗewa. Wow, tana da rauni, tana da saurin kuka, tabbas sex da ita zai yi daɗi. Ya isa dai na min kuka, kar a ce dukanki ne. Tara min hawayen nan, akwai inda za su yi min amfani. Ki huta gajiya, ‘yan mata na. Yana gama maganarsa ya yarda iron stick ɗin hannunsa ya wuce ya bar ta tsaye sororo. Me yake nufi da in tattalin hawayena akwai inda za su min amfani? Kenan azaba zai rinƙa yi min? Wayyo Allah na. Washe gari dukkansu suka taru aka ɗauke su hotuna da dangin da suka yi saura a gidan, aka saka ranar tarewar kowace. Jalal yana shiga ɗaki cikin farin ciki ya fara posting hotunansa a status. Hoton Jalal da Jalila ya fara sawa. Shi ɗin yayana ne kuma sirikina, may Allah bless your union. Sai nashi da tasa matar, sai na ƙanwar Shurem da nata mijin. Sukaina tana zaune a fankacecen falon Shurem tana kallon TV, tana ɗan dudduba status ɗin mutanenta a waya. Ranta sai wasu wasi yake mata, kwana 2 kenan tunda Shurem ya tafi ba su yi waya ba. Kan status ɗin Jalal ta zo ta buɗe. Wani ƙara ta fasa ganin wani heartbroken pics. Kan bala'in nan, auren cin amana za a yi mu? Saurayina ya auren aminiyata? Kai wasa ne. Kiran wayar Jalal ta so mai amma baya tafiya, na Shirem ma haka. To duk ba nambobin ƙasan suke amfani da shi ba. Duk ta kiɗime ta fara yi wa Jalal voice note, tana so ya tabbatar mata da zarginta. Jalal yana cikin chatting da amaryarsa ya ga saƙon Sukainat, ko bi ta kan saƙon bai yi ba. Tuni zuciyarta ta ci gaba da azalzalarta, ta tura ma Shirem nasa saƙon, shi ma still yana online. Yana ganin saƙonta kafin ma ya buɗe ya tura mata nasa saƙon da ke damunsa a rai. Sukainat, please ki ɗan kwashe kayanki ki koma gida, za a yi min gyaran gidan, kafin in dawo sai ki dawo. Ɗaura hannu ta yi aka ta kwantsa mai ihu, shi kenan ya tabbata da gaske ne. Ka zalunce ni Shirin, da gaske ka auri ƙawata? Da gaske ne ka gama iskanci da ni yanzu ka je ka auri 'yan lema? Allah ya isa ban yafe ba. Ki saurare ni. Share sa ta ta buɗe saƙon Jalal da sai yanzu ya shigo. Ki yi haƙuri Sukainat. Ba shiri aka yi mana auren dangi, ban yaudare ki ba, na so aurenki, amma da ni da Jalila daga zuwa ganin gida aka aurar da mu. Jalal, ka kalli tsaban idona ka ce mun an muku auren gida, ko dai an baka kamulalliya bayan ka gama ganin hotunan tsiraici na? A'a, dakata Sukainat, ba faɗa ba ne, ai ni ma kin ganawa, ko baki gani ba? Bayan nan I have ever slept with you. To gaskiya ki bari mu yi rabuwar mutunci. Ina son in yi aure mai tsafta. Ina miki fatan alkhairi, ke ma Allah ya baki miji ki aure ki huta. Ji ta yi kamar yana turara mata zuciya, kawai sai ta kashe datar ta fara tattara komatsanta. Za ku ga fitina yadda ba ku aure ni ba, haka zan hana auren ku zaman lafiya, za ku dawo ku same ni. Kamar mahaukaciya ta ringa cusa kayanta masu kyau da masu datti a akwati ɗaya, ta ja shi ta fice kamar mahaukaciya sai sambatu take. Ga gari ya fara duhu, ga kaya duk hannunta. Kan titin unguwar ta hau tana tafiya kamar gidan babanta, ko don ta san titin unguwa ne bai yawaita ababen hawa masu wucewa ba, oho. Ba zato ta ji ƙaran hon ɗin mota cikin kwanyar kanta. Firgicewa ta kafin ta yi wani yunƙuri ta ji an yi sama da ita da motar, an tandara kanta a kwalta. A take kanta ya rabe biyu, jini sha ya shiga malala a kan kwalta. Sadiq Bobu yaron gwamnan garin ne ya fararo motarsa da gudun 360, za su je tseren mota daga nan su wuce kulob da abokansa. San bai aune da ita ba sai da ya zo dab da ita, don haka duk yanda ya so taka birki ya kasa. Shi kuma ya ga da ya yunƙurin kauce mata ya kashe kansa.
Don ya san yana rubas da kyau kambin dukan masa ƙirji zai ya mutu. Shi kuwa da ya mutu gwara ya yi ciki da ita a kai ta asibiti in tana da rabon shan ruwa. Da gudu ya faka motar gefe ya fito yana kallon tsintsiyar hannunsa yana kallon lokaci. Kan mace ya gani a rabe, jini na tultulowa. Ƙara ya saki, zai iya cewa bai taɓa ganin fatal accident ba. Ko a TV ne baya kallon tashan da ake nuno hatsari ko gobara. Tsoron mutuwa da gawa ma yake. Don haka da gudu ya koma motar ya yi ribas ya bar gawar Sukainat a yashi, shi kansa ya kasa samun nutsuwa. Can ɓangaren Daisy kuwa sabon salo wai gaɗa a rama. Tun bayan biki kullum Hadiza muku-muku a cikin zabgegen hijabi take yawo a cikin gida. In kaga ta cire to la shakka Nuran baya nan, tsakaninsu kamar mage da ɓera. In kin ga fara'arta to ta yi baƙi ne. Idan yana falo to tana bedroom, san ba ta yarda su zauna inuwa ɗaya. Shi kam tun abin na basa mamaki har ya dangana. Ya kawo ma'aikata mata ya zuba, amma yana dawowa ya tadda duk ta kore su. Har kicin ya bi ta, lokacin ta gurnike kicin ɗin da ƙarnin manja sai soya kalallaɓa take wainar fulawa. A fusace ya shigo daidai ta watsa kullun fulawar a cikin manja ya ba da sautin choin. Ai kuwa maƙaƙi ya shige mai maƙogwaro. Baya yi da sauri yana tari. Sarai ta gansa amma ta ci gaba da hidimarta. Ta sa cokali ta juya ɗaya ɓangaren da ya soyu ta ɗauke ta ajiye a kan faranti. Duk yana leƙenta ta saƙon ƙofa yana son ya shigo ya mata magana amma ƙauri ya hana shi. Yana ganin ta kwashe ta sake ɗebo manja ɗin ya yi saurin fitowa yana dakatar da ita kafin ta watsa a frying pan. Eh eh eh, wait wait wait, ji mana. Ɗaura fuska ta tana harare-harare, ya ne? Ta tambaye sa tana turo hanci, a take ya tuno baƙar wuyar da aljanunta suka bashi. Bai aune ba sai dai ya ji sa yana sauke murya, amma dama cewa ne me yasa kika kori ma'aikatan gidan nan mata bayan kin san ba iya aikin gidan zaki ke kaɗai ba? Ra'ayi ne, ta bashi amsa tana gutsurar abinta tana cusawa a baki. Shiru yana binta da kallo. Malam ka yi min tsaye, in baka da abin faɗa ka yi waje please. Ina jin yunwa baki min girki ba. Tafa hannu tai tana salati, Nuru sharri za ka yi mu duk abincin da nake dafawa ba ka gani? Jifa irin abincin da kike yi a gida, a gaban murhu kike cinye abinki, duk kayan bala'i da masifa kin iya, yau ɗan sululu gobe shashaka, me zan yi da su? Hadiza bari in miki nasiha, ba haka ake kula da miji ba. Kullum kina yawo da hijabi guda, a haka zan yi sha'awarki? Kullum kina azabtar da ni da yunwa, a haka zan ji daɗin kyautata miki? Kullum kina guduna, a haka za mu ji daɗin rayuwar aurenmu? Gyaɗa masa kai ta ringa yi kamar nasihan na shigarta. Ke haka kika ga ana yi a gidanku? Look here, wannan ne abincin rana? Akcim aka rama kalla, Nuru, yaushe ka zama na Allah? Ɗaura fuska ya jin yadda take ƙoƙarin mai da shi shashasha. Izgilanci dai babu kyau. Tunaji, sannu fa, Allah ya baka lada. Ta watsa manta a wuta, aiko da sauri ya fice yana tunanin yadda rayuwarsa zai tafi a haka. Duk maza in sun yi aure suna kumari, amma shi sai rama yake yi, sai dogon wuya kamar zakara. Yau suka cike sati 3 da aure. ‘Yan unguwa ne suka zo yi wa Hadiza yini, hijabin da ta mai da shi na gado ta cire ta koma bayan ƙofar shigowa falon ta zauna. Ta ba su kum su tsefe mata kitson bikin da tun da aka yi angon bai taɓa gani ba. An yi tsakiya da tsifan gashi duk sun sakankance, sai gashi ya turo ƙofa. Wani mugun tsawa ta daka musu, malamai ku bani hijabi na. Binta ya yi da kallo ta saka wani riga mai sulɓi babu bireziya a ciki, don haka rigar ya kwanta laɓas a kan nonuwanta da suka yi carko-carko. Mamaki abin ya baiwa yaran, to me duk ta ruɗe haka daga ganin mijinta wai a bata hijabi. Mun kai ciki, ji ta yi kamar ta rufe su da duka, aikuwa ta wuce ciki fuwo bin mazaunanta yi da kallo ‘yan cacas da su sai juyawa suke a rigar. Tana shigewa yama yaran muzurai, ku tashi ku fita. Zo ki ga gudu rigidi-rigidi kowa ya kwasi takalminsa ya sanfe. Takawa ya yi a hankali ya shige ɗakin da ta shiga tana tsugune tana nemo hijabin. Hijabin ya ɗauko a side drawer ya nuna mata da hannu, gashi ko? Miƙa hannu ta za ta karɓa kawai sai ya haure gadonta ya zauna, zo ki karɓa. Ba musu ta bishi daga ɗan nesa ta tsaya ta miƙa hannu, aikuwa caraf ya kamo hannunta.
Ya fusgo ta ta faɗo jikinsa, ya mai da hannunsa ya kulle ta a ciki. Ƙara ta fasa, "Malam, lafiya?" A kunnenta ya raɗa mata, "Ƙalau." Turja kanta ta yi, "Ni ka cika ni, me haka? Dalla 'yar ƙauye, me zan miki? To daga na riƙe ki shi kenan zan miki wani abu? Ki saurare ni, magana zami. To cika ni ka bani hijabi na in sa sai mu yi magana." Dariyar rainin wayo ya fashe da shi, "To me zan gani wannan 'yan kuɓul-kuɓul ɗin nonuwan da bai wuce in cakume su da yatsu biyu ba? Ni dalla saki jikinki, ba ta kanki nake ba." Sanyi jikinta ya yi, lallai ta wulaƙanta. "E ɗin na dai ji. To ki nutsu mu yi magana, ki faɗa min duk abin da kike so zan kiyaye, ni ma zan faɗa miki duk abin da nake so sai ki kiyaye." Gyaɗa kai ta, "Yauwa, so mafaɗan naki." Kai tsaye ta ce, "Ba na son iskanci har ka ringa taɓa ni. Ɗaya. Ba na son shishigi. Biyu. Ba na son masifa." Tafa mata yi, "Duk an bari, sarauniya Dijan Hajiya." Turo baki ta, "Ni ba ruwana da kai." Rungume ta yi yana ɗan shafa mata baya, "Shi kenan na bari." Da sauri ta warce jikinta, "Gashi nan ka taɓa ni ai." Bige hannun daman sai, "Hannun nan baka ji ko? Shi kenan, and now zan faɗi nawa. Ba na son ƙauyenci, a daina zama da hijabin nan. Dije, nan gidanki ne fa, babu mai kallon ki. Ni in na kalle ki lada za ki samu, sannan ba wani abu zan miki ba, har yanzu ke ƙwaila ce. In na taɓa ki me zan ji? Ba zan miki komai ba sai an ɗan shekara 5, lokacin kin girma. Nonuwanki sun yi tsundum-tsundum." Rufe ido ta yi da sauri, kunya duk ya rufe ta. Hannunsa ya sa ya cire hannuwanta, yana shafa su yana lura da yanayinta. "Yauwa, to sannan ki ɗauke ni aboki tunda kin kori 'yan aiki, also fine. Sai mu raba duty, kowa yana aikinsa, ko ba haka ba?" Zullo ta yi cikin jin daɗi don aikin gidan ya fara shan kanta. "Yauwa, haka ne, ni shara, kai mopping da wankin toilet, ni kuma girki. Kar ki damu, girkin ma tare za mu mu ci abincinmu tare, Hajjaji ta yi alfahari da mu ko? Mu ba maƙiyanmu kunya." Gyaɗa masa kai ta kamar wawuya. "Yauwa, a yi min alƙawarin ba za a ƙara zama da hijabi ba." Gyaɗa masa kai ta yi alamar e. "Na gode DJ," ya faɗa yana manna mata sumba a goshi. Hannunsa ta sa ta goge wajen da ya mata kiss ɗin, tana turo baki tana ɗan hararansa. Dariya ya fashe da shi, yana jin kamar ya jiƙa ta ya shanye don su. "Sorry, na yi laifi ko?" Ɗaga masa kai ta, "Na bari ‘yar jaririyata." Sake gyaɗa masa kai ta yi kamar wawuya, shi kuma ya kwantar da ita a kan cinyarsa. Yana ɗan shafa mata wajen kwankwasanta yana jijjiga ta, "To yi bacci ‘yar jaririyata." Lumshe ido ta ringa yi yana ci gaba da jijjiga ta, ba zato bacci ya sure ta. Hannunsa ya sa a hankali ya ɗage rigar yana leƙen nonuwanta masu kyau da ɗaukan hankali. A take miyau ɗin bakinsa ya fara taruwa. Hannu ya kai zai taɓa su, kawai ta juya ta runguma cinyarsa ta manne masa nonuwanta guda a hannu. Jiya kamar an jona masa electric waya ya kasa motsi. Ga sihirtaccen ƙamshinta na addabarsa. Hannunsa ɗaya ya manne a bayanta yana shafawa a hankali har zuwa kwarmin ɗuwawunta. In ya ji za ta motsa sai ya yi maza ya zame hannunsa, a haka har shi ma barci ya kwashe shi. Nura akwai tsoron mai aljanu, wannan shine dalilin da ya sa yake tsoron ɓacin ran Hadiza. A hankali sabo ya fara ƙarfi, Hadiza tun tana tunanin Nuru wayo yake mata, yana son ya yi iskanci da ita. Har ta dawo ta saduda ta gane Nuru ma ba ta kanta yake ba. Nan ko ba ta san in tana bacci lalube ta yake tas ba, gashi tana da nauyin bacci. Ko saduwa ne ma sai ya yi da ita bata farka ba, wannan ya sa sun yi building strong shakuwa. Komai suna yi tare, za ta saka mingilallun kayanta ta yi ta yawo katar-katar a gaban shi. Breziya kuwa ba ta sakawa, gashi sha'awar ta damun Nuru yake in tana yawo ba bura da ɗingilallun kaya, amma in ya yi mata magana sai ta yi murmushi wai kunyar saka bura take. Ita fa yarinya ce, girma ne kawai. Raka ta yake yi yana sake barinta tana sakin jiki da shi tun ba sa kwana gado ɗaya, yanzu har ta saba. Ba za ta taɓa bacci ba sai ya yi ta jijjiga ta yana shafa mata baya kamar ƙaramar bebi, sannan za ta yi bacci. In kuwa ya yi dare bai dawo ba, haka zai zo ya ga ta yi lamu duk ba ta da karsashi. Da ya fara ɗan jagula ta shi kenan sai bacci. Shi ma sosai moment ɗin yana burge sa, kuma ya saba da jikin Hadiza sosai, yanzu ya kai ya kawo shi yake mata tsifan gashi.
Yau Saturday sai 11 suka tashi daga bacci, ta je ta yi wanka, ta sako mini short da wata yaloluwar riga. Ta shige kicin ta fara da sharewa, leƙowa ya ƙugunsa ɗaure da tawul ɗin wanka. "Hello princess." Waigowa ta ta kalle sa, ƙirjinsa buzu-buzu da gashi har ya kewaye kyakkyawan nononsa. Da sauri ta kautar da ido. Ta turo baki, "Ina kwana?" "To a ɗago a kalle ni mana." Maƙala kafaɗa ta yi, "Bayan baka sa kaya ba." Fashewa ya da dariya, "To bari in yi ɗaurin ƙirji kar a ringa kalle min nono." Huro hanci ta, "Ka ce mene?" "Eh ɗin, zo ki gani." Ye maganar serious, gabansa ta matso da fatan sanin me ke faruwa. Da wata ballagazazziyar rigarta mai wani fulatattan wuya ana kallon rabin nonuwanta. Tana zuwa ya kuwa tumbuli nononta ya falla da gudu. "Ai wallahi sai na rama," ta faɗi cikin kururuwa, ta soma binsa suna kewaye falo. Gajiya ya watse a kan kujera. Tana zuwa dab da shi ya kwance tawul ɗinsa, sai ga jijiyarsa kwance laɓas. "To zo ki rama," ya faɗa yana nuna mata kaciyarsa. Rumtsa ido ta ta juya da sauri, ya kuwa fashe da dariya, matsoraciya kawai, "Wi na yi winning." Zama ta yi speechless, ta kasa magana tunda take bata taɓa ganin bananar manya ba sai dai na yara in an musu kaciya ko jariri. Wai dama haka abin take faskarere kamar icce? Lumshe ido ta yi, zuciyarta tana ayyana mata son taɓa rusheshin abin nan ta ji ita kuwa yayi ki. So take ta ji abin nan a cikin jikinta, ta ji daɗin da ake ji da ake cewa wai shi ne auren. Nuru ya daɗe a tsaye a kanta ba ta sani ba, sai da ya zo gefenta ya zauna ya ɗaura hannunsa a kafaɗarta a hankali yana matsawa. "My princess, tunanin me kike? Na iskantar ki ko?" Rufe idonta ta yi da sauri, "Please ka fita, ni kunya nake ji." Ranar wuni suka yi suna wasan ‘yar ɓuya, amma deep inside ba ta minti 2 sai banana ɗinsa ya faɗo mata a rai. Wani cika take jin marata yana yawan yi kamar mai jin fitsari. Amma in ta shiga toilet kaɗan za ta yi ta rasa me ke damunta. Ko da ya fita gidan, ɗakinsa ta shiga ta fara gyara masa gaban tarin littattafansa, ta je ta zauna tana dubawa. A nan ta ci karo da littattafan koyar da jima'i kala-kala da yadda ake koyar style ɗin kwanciyar aure. Ɗaya bayan ɗaya ta soma karantawa, ba ta yi aune ba sai dai ta ji fan ɗinta ya jiƙe jagab. Ɗaukan biro ta yi ta rubuta a kan littafin nasa, mara kunyar mutum kawai. Ta miƙe ta fice ta cire jiƙaƙƙen fan ɗinta da bata san dalilin da ya jiƙe haka ba, ta zauna ta rabka tagumi tana tunanin kalan style ɗin kwanciyar da malam ya yi bayani a littafinsa, ko ita ma ya za ta yi a yi mata haka? Mera baki ta yi cikin tausayawa makanta, "Ya ce ni ƙwaila ce, nonuwa na ‘yan fici-fici, ba zan zama budurwa ma sai ma nan da shekara 5, kenan ba zai min abin da malam yake koyarwa ba yanzu." Nuru ko da dare ya shiga ɗakinsa ya yi mamakin yadda ta birkita masa littattafan, idonsa ne ya sauka akan littafin da ta rubuta masa zagi a kai. Ɗauka ya karanta kawai sai ya bushe da dariya. "Ina tsananin jin shauƙi a kan ki Dizi, ba na son in miki dole, amma na kasa gane yaushe ne kanki zai fice a cikin tukunya. Ko na luguguyta ki ba ki jin filin, watanninmu kusan 4 da aure sai yaushe." Nasrin kwana 2 da faruwar lamarin ba ta sake kiran dakto ba, ita ma ko ta kira ba ta ɗauka, abin sosai yake baiwa dakta mamaki, to ita menene laifinta? A tunaninta ai ba ta goyi da bayan ɗanta ba. Saddam kam tun da Nasirin ta bar gidansu da faɗan da mahaifiyarsu ta masa ya saka wa ransa dangana, sai dai kuma ciwo yake ba kaɗan ba tun yana daurewa har ya kai sa zuwa ganin likita, amma bai bari mamansa ta gane ba. Washe gari tun da Saddam ya sha maganin da likita ya rubuta masa na safe yake sharar bacci har wajen 2:15 bai farka ba. Mamaki dakta ta kasantuwar yau Juma'a ne, Saddam me yake yi a ɗaki tsawon yini bai fito ba? Kuma mai ya hana su zuwa sallar Juma'a? Kasa daurewa ta ta shiga ɗakin falon kaca-kaca ba alamun kimtsi, ba irin ɗakin ɗan gayen yaron da ta sani ba, kullum tsatsaf. Bedroom ɗinsa ta shiga, a kan gado ta gan shi yana ta sharar bacci, ga zufa ya haɗa sosai. Murmushi ta ta je wajen gadonsa da nufin ta tashe sa, karab idonta ya sauka akan magungunan da ke kan durowar gefen gadon a warwatse, an fiddo su daga leda envelope ɗinsu. An bar su a haka, ga bottle water a gefe ba a rufe goron ba, murfin a yashi a ƙasan fulo.
Gabanta ne ya daku da ƙarfi, a take ta shiga sambatu, na shiga uku na, ɗan ƙwaya Sadam ka zama, shaye-shaye so mai saboda mace. Hannunta na makyarkyata ta kai hannu ta ɗauki maganin guda ɗaya ta juya bayan tana karantawa, lisinopril. Tsam ta yi da ranta, wannan ai maganin hawan jini ne. Bin magunguna ta ringa yi tana dubawa, duka na hawan jini ne sai na saka bacci. Hankalinta in yayi ƙololuwa ya tashi, Allah sarki yaro na bai biyayya, kana santa amma ka sadaukar da farin cikinka don gudun ɓacin ran mahaifiyarka. Insha Allahu zan iya iyawata in ga ka samu abin da kake so, duk da na ce ba zan sake kiranta ba. AC ta kunna masa sannan ta ƙara gudun standing fan ɗin da ke gefen gadon. Ta buɗe labulen windon don ya samu cross ventilation. Saddam iskan da ya ji ta ko'ina ya sa shi sakin wawan ajiyar zuciya, ya ɗan juya kwanciyarsa. Gami da rungumar filo cikin magagin bacci na marar lafiya, ya soma maganganu, wani ana fahimta wasu ma ba a fahimta. Ina son ki Nasirin, ba zan daina son ki ba har gaban abadan abadan. Don Allah ki ce kina sona ko sau ɗaya ne in ji a rayuwata. Fashewa da kuka dakta ta yi ta fice ɗakin da sauri tana gunji tana shiga ɗakinta ta suru mayafi. Ba za ta taɓa tuna when last ta yi driving ba sai yau. Da sauri ta shiga harabar asibitinsu. Wani karkataccen parking ta yi da motarta, kai daga gani ka san babu lafiya. Haka ta shige ofis ɗinta da sauri ta fara hargitsa cupboard ɗin da take jera files ɗin client ɗinta. Da ƙyar ta lalubo fayil ɗin Nasirin, nutsuwa ta yi ta karanta adres ɗinta sosai ta fahimci unguwar har inda rukunin gidajensu yake ta gane. Don haka tana fita daga ofis ɗin gidan su Nasirin ta wuce kai tsaye. Hon ɗaya na biyu ta ɓalle ƙofar ta fito ba tare da ta kashe motar ta ba ko ta rufo ƙofar motar ba. Ta fara dukan gate ɗin gidan. Mai gadin da ke kishingiɗe cikin ɗakinsa a hargitse ya fito yana tambayar waye. Malam taimakanni ka buɗe. Jin muryar babbar mace ya sa shi buɗe ƙofar da sauri. Ai yana buɗewa ta faɗa gidan da gudu-gudu sauri-sauri. Hajiya motar fa. Nuni ta yi masa da hannu alamun tana dawowa. Caɓa baki yayi bayan gadin ƙofa an saka shi gadin motocin baƙi kuma. Gani yayi ta ɗauki hanyar gadin ɗin gidan da sauri ya bi bayanta da gudu. Hajiya kin manta ƙofar ne lafiya kuwa? Dafa kai ta yi haƙuri malam a ruɗe nake. Nuna mata entrance ɗin yayi ta shige da sauri tana shiga. Nasirin na fitowa da mug ɗin shayi can kwatan kofi da ɗan teaspoon tana jujjuyawa tana ƙoƙarin haye first step ɗin da zai kai ta benen ɗakinta ta ji an banko ɗakin gami da kwarara sallama. Dam gabanta ya faɗi bata san sanda ta saki kwaf ɗin ba, ruwan zafin ya kware a ƙasa kofin ya fashe. Dakta, wa ya nuna miki gidanmu? Don Allah ki rufa min asiri, gidan nan ba su san alaƙar mu ba. Kasa magana dakta ta yi kawai sai ta zube a kan gwiwoyinta ta fashe da kuka. ‘Yan nan, ki ceci rayuwar yarona, su biyu Allah ya bani, zan iya rasa sa a kowane gushewar daƙiƙa. Ban san so jarabta ba ne sai a yau da ɗana rayuwarsa ke barazana a kanki. Bugun numfashin Saddam tafe yake da ambaton sunanki, ki taimake ni ya ke yarinyata. Kawai sai ta damƙe ƙafafunta tana wani irin kuka mai kunji jikinta na girgiza. Saroro Nasirin ta yi ta zama speechless, hankalinta ya tashi, ƙwaƙwalwarta ta daina interpreting mata ko me ke faruwa. Gunjin kukan dakta shi ya fito da Nasma da mama kai har ma da daɗi a firgice. Sai kowa ya riƙe balkoni ya kasa ƙarasawa, sai Umma ne ta gangaro da gudu tana ƙwalla ma Nasirin kira, kamar wadda take wani nesan duniya ba a ga inda take ba. Idanta barwai ya yi kamar mai kallon gora, ba ta gani da kyau, kanta ya ɗauki ɗumi. Damuwa ya daskarar mata da zuciya. Dakta zare hannunta ta yi ta mayar a ƙafar Umma. Ki tausaya min, ke uwa ce, kin san zafin da zan ji idan na rasa yarona akan soyayyar Nasirin. Ku roƙa min ita ta so shi. Kafin dakta ta rufe baki suka ji an yanke Nasirin da mari kamar wanda aka watsa ma ruwan sanyi, haka ta dawo hayyacinta da sauri. Dadi ne da wannan aikin gaggawar. Ke jahila ce, dama haka kika zama mai busasshiyar zuciya. Kai cuna da haihuwar yadda za ta sa uwar wasu kuka. Na yi da damar tarbiyyar da na baki. Tsagewa da kuka Nasirin ta yi kawai sai ta je ta faɗa jikin Nashima ta rushe da nata kukan da tun ɗazu ya ƙi zuwa. ‘Yar uwata ki faɗa min me ke faruwa, na daina ji, na daina fahimtar komai da ke duniyar nan.
Ki bani labari please. Fashewa da kuka Nashima ta tana shafa mata baya. Ta ɓangaren Umma, ɗago dakta ta tana ba ta haƙuri, ta zaunar da ita akan kujera tana mai kwantar mata da hankali. Nashima iyakar abin da suka iya fahimta ta faɗa mata. Da sauri ta rabu da jikin Nashima ta dawo ta zauna a ƙasan kafet gefen dakta. Ta ɗaura kanta a cinyarta, sai dai ta kasa magana ita ma. Gyaran murya Abiyai ya fara tambayar me ke faruwa. Sanka sanka dakta ta ba su labarin soyayyarsu, amma bata gaya musu alaƙarsu da ita ba. Sannan ta faɗa musu halin da ta je ta riski Sadam a ciki da yanda ta bar sa. A nan ta ci gaba da sharar ƙwalla, ita ma Nasirin kukan ta so mai, amma nata mai ɗauke da nadama ne. Mai Sadam ya rasa da zai nemi salwantar da rayuwarsa a kaina? Ni ɗin bazawara da ni wadda miji ya wulaƙanta, amma saurayi ke haukansu. To kin ji Nasirin, zaɓi ya rage naki, ba zan miki dole ba. Musulunci ya baki damar zaɓin abokin rayuwar da ya miki, amma a matsayina na uba ina roƙonki da ki bashi dama ya gwada bajintarsa. In ya yi miki shi kenan, in bai yi ba sai ki ba su haƙuri a rabuwar mutunci. Gyaɗa kai Nasirin ta ringa yi cikin fahimta, sannan ta ce, ku ba ni dama in yi magana. Ki yi mana, ai zaman ki ake. Da fari ina baki haƙuri dakta akan abin da na yi miki. Wallahi ba da nufi ba ne, na kasa kontrolin kaina ne. Murmushi ta yi mai ciwo, rabin tunaninta na wajen yaronta Sadam, amma hakanan ta ringa shafa kan Nasirin. You know me very well, ba zan taɓa fushi da ke ba. Shiru tai tana zara ido, duk kunyar abin da za ta faɗa ya rufe ta. Ki yi magana, ke muke saurare. Ina roƙon ku iyayena, tunda na san Sadam, na san halinsa, mai zai hana ku ɗaura mana aure a gobe in je in ƙarasa jinyar da na haddasa masa? Kash, masu sauraro, za mu dakata a nan cikin shirinmu na yau, sai ku tara a shirinmu na gaba. Muna godiya.